Kwana da wuta nan layin. Kun kwana da wuta nan layin. Daga sha. To kaji ba? To. Amma Allah ya gyara mana. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شابير قوة الربيع الثاني shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abwabul Jana'izi ar Rasulillah. Za mu tashi babi na huɗu, haka ne? Babu ma ja a fi ta'awuzi lil maridi, babin da zai mana bayanin neman sauƙi ga marar lafiya, neman waraka ga marar lafiya. Marar lafiya ba shi da lafiya, to za a iya nema masa sauƙi. Shi a karansa zai iya nema wa kansa sauƙi, ya nema wa kansa lafiya, ya nema wa kansa waraka, kuma za a iya nema masa a ce Allah ya warkar da shi. Shi a karan kansa zai iya nema wa kansa Allah ya bashi lafiya. Shine ma'anar at-ta'awuz a nan. Malam ce daga ta'awuz masdarun, masdari ne na ta'awwaza, idza atasaba kenan, yayin da ya nemi kariya, wata hassana waltaja'a, yayin da ya nemi tsari a wajen wani, yayin da ya nemi kariya, shine ma'ana ta'awwaza. Zaka yi cewa ustu bi fulanin wasta'aztu bihi, na nemi wani ya kare ni, an gane ko, na kama kafa da wani ya tsare ni, ai laja'tu ilaihi wa huwa iyazi wa malja'i. Kace ai wani shine makariyata, shine ainihin wato mai tsare ni, shine iyazi wa malja'i. Shine daga nan aka samo ainihin kace awwattu saghira billah wa minhu mu'awwizun Ibnu Afra'a, an gane, war Rabi'u bintu Mu'awwizin, an gane, wato mai neman tsari, wal mu'awwizatani, daga na ga samu mu'awwizatani, an gane ko, surorin da suke tsare mutum daga dukkan bala'i, daga dukkan sharri. Qul a'udhu bi rabbil falaq kenan in an ce mu'awwizatani, wa qul a'udhu bi rabbin nasi li'annahuma awwazata sahibahuma, domin suna kare mai karanta su, suna tsare mai karanta. Mun da yake karanta qul a'udhu bi falaq da qul a'udhu bi rabbin nas za su mamma iyaza, ai ma'ana za su kare shi, za su tsare shi daga kowane irin bala'i, daga kowane irin sharri. Ismul maf'ul kuma kace Mu'azu, daga na ga samu Mu'azu bin Jabal. Can mu'awwizun ismul fa'il kenan, Mu'azu ismul ainihin maf'ul kenan, Mu'azu bin Jabal wanda aka tsare shi kenan, wanda aka kare shi. حدثنا بشر بن هلال البصري الصواف قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أبي نضرة عن أبي سعيد، دقى أبي سعيد الخدري يتي أن جبريل، ملائكة جبريل نه، أتى النبي، يزوجا النبي صلى الله عليه وسلم، فقال يتي يا محمد، يا النبي محمد، اشتكيت باك لا lafiya؟ Shine ishtakaita baka da lafiya? Qala na'am, ya ce ban da lafiya. Ashe ya halatta kace baka da lafiya, an gane, baka da lafiya? Yace na'am, ban da lafiya. Qala, sai annabi, sai mala'ika Jibril ya ce bismillahi arqika, shine wato nema wa marar lafiya waraka, nema masa sauƙi. Ai shine babun daman, babu ta'awuzi, me aka ce lil marid ko, an gane, babun wato ka nema wa marar lafiya wato lafiya, ka nema masa sauƙi, ka nema marar lafiya a wajen Ubangiji. Sai ya ce bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika min sharri kulli nafsin wa ainin hasidatin, a wata ruwayar wa ainin hasidin. Bismillahi arqika wallahu yashfika. Malaika Jibril ne yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ruqiyya din. Hadisi ne gangariya da Allah ana ganewa. Ba ka da lafiya? Ya ce i. Sai ya ce bismillahi arqika, ina neman Allah ya baka lafiya da sunan Allah, da sunan Allah nake roƙon ya baka lafiya. Min kulli shay'in yuzika, Daga dukkan abin da yake cutar da kai. Min sharri kulli nafsin, ya tsare ka sharrin ainihin idaniya ko sharrin duk wata lumfashiya mai sharri. Wa ainin hasidatin, ya tsare ka idaniya ta bakin ciki, idaniya ta hassada. Bismillahi arqika, ina nema maka lafiya a wajen Ubangiji, da sunan Allah nake nema maka lafiya. Wallahu yashfika, Allah ya baka lafiya. Wallahu yashfika, Allah ya baka lafiya. To kaga wannan addu'a sai ka rinka wa kanka kuma ka rinka wa wanda ba yin lafiya. Duk wanda ba yin lafiya, matarka ce, ƴaƴanka ne, ka ce bismillahi arqika ko bismillahi arqiki idan mace ce. Ɗanka, bismillahi arqika. Malam, ku haddace addu'ar nan sosai kuwa. Sosan yanzu ina fata an gane da masifu suke yawo, da bakin ciki da sharri da ainihin kambun ida kambun baka duk yake da yawo malam. An gane a ida a al'umma sharri ya musu yawa a zukata, da sun kalli ɗanka malam shikenan nan da nan sai ga yana ta rashin lafiya. Wallahi ba harka ce ta asibiti ba, ta zuwa asibitin kuma zai warke ba. Ka gane kurin da ka ga yaran gaba karo sai ce ne bismillah arqika. An gane ko? Min kulli shay'in yuzika, min sharri kulli nafsin aw aina hasidatin. An gane, bismillah arqika wallahu yashfika. Karanta masu uku, karanta masu bakwai. Ana bi sa'idin, an karɓa daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce anna Jibril, mala'ika Jibrilu, suka ce bi ƙasar lijimi wa fatahiha, jimin nan zaka iya makisra, zaka iya mafata, kace Jabrilu, za halatta kace Jabrilu, za halatta kace Jibrilu, dan kai kakkaji an ce Jabrilu kace kai Jibrilu muka ji ana cewa, duk ɗaya ne malam. Logatani yana da loga biyu. Al-malakul mala'ika ne mashahuri malam a cikin mala'iku, dan shine mai kawo sako wajen duk annabawa. Atan nabiya, shi ya zo wajen annabi, suka ce ko dai dan ziyara ya zo ko kuma ya zo dan ya duba shi, ya san ba shi da lafiya, Allah ya aiko shi ya zo ya duba annabi. Faƙala ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, ishtakaita, baka da lafiya? An gane, ya ce na'am. Ƙala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce na'am ashtaki, ba ni da lafiya. Ƙala Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya ce bismillahi arqika, ina nema maka tsari a wajen Allah daga su da sunan Allah. Min kulli shay'in yuzika, daga dukkan kowane abu da zai cutar da kai. Min sharri kulli nafsin, an gane haka na daga sharrin duk wata lumfashiya khabithatin, wacce take kazantacciya, an gane ko mai bakin ciki, mara wacce take ba tsarkakakkiya ba. Wa ainin hasidatin, ina nema maka tsari a wajen Allah daga sharrin idaniya ta hasada. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imamu Muslim, au aina hasidin, ba sai an ce au aina hasidatin ba. In an ce hasidatin yayi shi saboda ainu mace ne a larabci, suna daga cikin kalmomi mu'annasai, ina fata an gane ko, wanda ake ce musu majazi, mu'annasul majazi kenan. Akwai mu'annasul haqiqi, akwai mu'annas. In an ce mu'annasul haqiqi, duk wacce take da farji, duk abin da yake da farji ana ce ma mu'annasul haqiqi. Duk abin da ba shi da farji amma kuma yana da lafazi na ƴa mace, kamar nan da aka ce hasidatin, kaga ai ainin hasidatin, hasidatin siffa ce ta ainu, kaga ya nuna mana ainu mace ne, amma kuma majazi ake kiran irin wannan, irin su ash-shamsu. Ina fata an gane, yanzu shamsu rana, ina fata an gane, ita ma mace ce da larabci, wanda ina jin a Hausan ma mace ne ko mace ce. Idaniya ai mace ne ita ma ko a Hausa ma mace ce ko, to shine ma'ana. Ka iya cewa aw aina hasidin. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa fi sharhi Muslim, ba wani malami da ya shuhura sharhin sa ya mana shuhura irin sharhin Imam an-Nawawi a sharhin Sahihu Muslim, amma kafin ya zo tun magabata suka yi sharhi, shi tsakure, domin Imam al-Qurtubi ya riga shi, Imam Alqali Iyad, an gane mai Ashafa, ya riga shi, littattafan su ya biye tsakure. Zaka ji mafi yawan magana man ya kawo sai ya ce qala al-Qadi Iyad, Alqali Iyad ya ce tsakure mar 09 ne nasa, an gane ko, da 600 ake sai da shi, 09, ya dawo 1000, ya dawo 2000, ya dawo 3000. Din ne ta faɗa muku kusa ya kuka isiya a wannan lokacin. Kamar Fathul Bari ne, shi kuma shi ya shuhura wajen sharhin Sahihul Bukhari, shi kuma 015 ne, an gane ko, shi ne da ake sayan sa 3000 ɗin, 2000, 3000, shi kuma wannan mukan saye shi ainihin 1900. Haka muka yi ta siyansa, don yana ainihin 2000 nake jin na siye shi ne, ko 2500 a wannan lokacin. Malam Imamun Nawawi ya ce kamar can sai ka ji an ce qala al-Hafiz Ibn Hajar, to Buhari kenan. Dan Allah qala an-Nawawi, to Sahihu Muslim kenan.
Har yanzu duk akwai su a kasuwa, sai dai yanzu wataƙila Sahihu Muslim ɗin ka ji an ce wajen 60,000 kofi ma. Haza tasrihun, ya ce a wannan hadisi akwai bayani ƙuru-ƙuru bin ruqa, na yin ruqiyya, bi asma'illahi ta'ala, da sunayen Allah madaukakin sarki. Kace bismillahi arqika, kaga da sunan Allah kai ruqiyya, ne ma ruqiyya da sunan Allah. Wa fihi tawkidur ruqya, a cikin wannan hadisi akwai jaddada karfafawa da rinka yin ruqiyya, wa du'a da yin addu'a, wa takriruhu, da maimaitawa ma. Wa qawluhu, faɗin sa da ya ce min kulli sharri, min kulli sharri kulli nafsin, yana nuna mana annafsul adamiyyi, an gane, lumfashi na dan adam ake nema, ake neman ainihin wato Allah ya tsare ka daga sharrin duk wani lumfashi na dan adam. Kuma takan yi ana nufin ainu din ma, don wani sa'in nafsu tana zuwa da ma'anar ainu din, shine a ce rajulun nafusun. Idan ka ji an ce rajulun nafusun, to maye kenan, mai kambun ido kenan, wanda shi kawai duk inda ya kalli abu ba alheri a idansa, ba alheri a zuciyarsa. Sun ce kambun baka da kambun ido yana tasowa ne daga bakin cikin zuciya. Yasa suka ce a'a, kowa zai iya samun kansa cikin ainihin mai sharrin idaniya. Sai yasa duk abin da ka kalla ka ce masha Allah tabarakallah, ka nuna halitta ce ta Allah. Ina fata an gane, ka ji zuciyarka ta ji daɗi, ta yi garɗi, amma yayin da ka ji zuciyarka ta yi wani ƙaiƙayi saboda Allah ya halicci wannan abin kyakkyawa, sai ya lalacewa. Sai yasa a rinka neman tsari kullum daga sharrin idaniya. An gane, su mayu da ake ce musu mayu, wannan wani abu ne daban, suka ce wata halitta ce daban da Allah ya halicce su daban. An gane ko kuma a'a, kwankwamai ne su suka je suka gayyaci kayarsu. Amma kowane ɗan adam zai iya zama yana da ainu. Sai yasa annabi ya ce mu nemi tsari daga sharrin idaniya. Kawai wani zai kalle ka sai ya ga ka burge shi, ina fata an gane ko, sai ya je yana bakin ciki a rai, dan me Allah bai mar halittar da Allah ya ma ba, dan me Allah bai mar baiwar da Allah ya ma ba. Wannan damuwa a ransa yake ne ka kamu da cuta, sai ka kamu da ciwo malam, Allah ya tsare mu. Sai yasa kullum ake neman tsari daga sharrin idaniya. Ku rinka gane karatun, shine ma'ana idza kana yasibu nasa bi ainihi, kaji ba, sai a ce rajulun nafusun, in har yana cutar da mutane da idaniyarsa, shi in har ya kalli mutum sai ya lalace, saboda daga zuciya ne, kamar da Imam Al-Ghazali ya faɗa. An gane, daga zuciya ne abin yake tasowa, zuciyarsa ce khabitha. Da Allah ana ganewa, don in dai mutum ya zama mumini ba zai zama yana bakin ciki ba, ba zai zama yana hasada ba, dan hasada mummunan ciwo ne. Allah ya hane mu. Ina fata an gane, shaidan ne yake da ita, shaidan ne farko wanda ya fara wa Annabi Adamu hasada. Ko da ku kiyaye, kullum mutum ya rinka neman tsari daga sharrin zuciyarsa. Min sharri kulli zi ainin, daga sharrin duk wani mai idaniya, shine idaniya ta kambun ido da ake cewa. Aw aina hasidin, suka ce jaddada karfafawa ne da lafazi, ko kuma shakku ne lirrawi. A'a, min sharri kulli zi ainin, wanda yana ɗauke da ma'anar min sharri min ainin, an gane, aw ainin hasidin, ko a'a jaddada karfafawa ne, domin da sharri zi ainin da aina hasidin suka ce duk ma'anar sa ɗaya. Jaddada karfafawa aka idan a nuna ma sharrin abin, daga sharrin idaniya hasidin ta hasada, ita ce wacce tana kallon abu za ta yi bakin cikin dan me wannan abin aka yi. Sa mutane suna gini suke rubewa sai sun gama su buɗe, saboda duk wanda zai hige ya kalla, kai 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 kai, haka ake gini mai kyau haka, in Allah da ya ci gaba ginin sai a daɗe ba a gama ba, ai tattayi ai tattayi, saboda tun mutane sun samu su kambun ido da kambun baka. Bayan kambun idon har da baka, ya ce kai ka ga wani gida da aka ɗauko mai kyau za a yi, ina ruwanka, ka kalla kawai ka ce kai masha Allah tabarakallah, Allah ya taimaki ba wannan naka, Allah ya hore mai ya karasa, Allah ya taimake shi. A wani bakin ciki yake ga ya karasa. An gane ko, shine ma'ana, Allah ya tsare mu. To ita ake neman tsari ana. Bismillahi arqika, ya ce jaddada karfafawa ce, dan a farko ya ce bismillahi arqika, ashe ya halatta addu'a a rinka maimaitawa in ana son ta karbu. Farko ya ce bismillahi arqika, ƙarshe ma ya ce bismillahi arqika. Suka ce karrarahu litta'kidi. Za a ga ai mantuwa ce a ƙara cewa a ƙarshe bismillahi arqika, a jaddada bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika min sharri kulli nafsin aw aina hasidin, sai ƙarshe ma ya ƙara cewa bismillahi arqika, jaddada ce, jaddada ƙarfafawa ne maimaitawar da aka yi. Wallahu yashfika, Allah ya baka lafiya. Allah shi kaɗai ne mai warkarwa mala. Ga yi can wa idza maritu, an gane, fa huwa yashfini, in ji Annabi Ibrahim. Malamai suka ce akwai hadisai da suka zo da dama, a cikin hadisan akwai jawazin ruqya, akwai halaccin ayi ruqiyya, ita ce gata nan da muka ji. Akwai kuma wasu da aka ce an hana yin ruqiyya din. Fa min aljawazi, Daga cikin hadisan da suka halatta a yi ruqiyya, gashi nan hadisin da annabi ya ce istarqu laha, ku yi mata ruqiyya, fa inna biha nazara, kan bin da ne ya kamata. Wata mace ce kyakkyawa mala, kawai sai aka ga wani ƙurji ya fito mata anan, wani tunkulelan abu baƙiƙirin, kai ma za ka iya gani. Kawai ya ga fuskar ka wani ɗan baƙin abu ya fito ma, kawai ya ga yana ci gaba. In ba ka yi wasa ba duk sai ya lalata ma fuska. Ka je asibiti ai ta baka magani, ai ta baka magani, kai ka warke. Allah kan bin ido ne. Wani ne kawai ya kalle ka ya ganka kyakkyawa, shikenan ya sa ma kambun ido. Da kallon nan kawai ya ga wani guri ya fito ma, ka ai ta magani ya ki warkewa. Haka wannan baiwa Allah wani ɗan kullutun baƙiƙirin ɗin abu ya fito mata a fuska. Annabi ya kalle ta ya ce a kambun ido ne, kambun baka ne, ku yi mata ruqiya. Ana mata koyi ga abin ya warke. Na ba da an gane, ana mata ya ta warke, shine istarqulaha fa inna biha an-nazara. Ma ma'anar nazara? Kambun ido. Da suka kalle ta, kai kyakkyawa ce wance, kai kai, shikenan wata daman bakinta ba alkhairi, ko kuma daga zuciyarta akwai bakin ciki, sai ya motso, sai ya tasiri ga wannan dan adam din bi iznillahi, da izinin Allah. Ai kuna gane karatun? Sai yasa aka ce a rinka addu'a, ku rinka wa yayanku addu'a, ku rinka wa kanku addu'a. Ai ma'ana huɗu laha man yarqiha, ku nema mata wanda zai mata ruqiya. Shine kawai a rinka ce mata bismillah arqiki din, min kulli shay'in yuziki, min sharri kulli nafsin aw ayna hasidin. An gane? Bismillah arqiki Allahu yashfiki. Shi za a rinka karanta mata, ya ga Allah ya yi mata, ko a rinka tofawa a wajen. Ina fata an gane, a rinka tofawa ana gogawa, a rinka tofawa ana gogawa, ko a rinka tofawa, ko a karanta mata Fatiha, qul huwallahu, falaki, nasi. An gane? Babu wani abu da za ka yi ruqiya da su sama da su, in ji annabi. Sai yasa ruqiya ana yi da ayoyin alqur'ani, ana yi da hadisan annabi, irin waɗannan addu'o'in da suka zo. Idan abin in ga ba a karanta Fatiha, dan annabi ya ce ruqiya ruqiya ce Fatiha, ruqiya ce, in ji annabi, kamar yadda zamu ji. Daga cikin hadisan da suka hana ruqiya, hadisin da ya ce la yastarquna wala yaktawuna, shi ma muttafaqun alaihi. To ya zaka hada? Nan ya ce ku yi ruqiya, nan kuma ya ce su waɗancan bayan Allah, fiyayyin bayan Allah wanda za a yi musu hisabi ma ba tare da me ba, ba tare da hisabi ba ma za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, su ba sa ruqiya. La yastarquna ma ba sa yi, ba sa cewa a yi musu. Duk ciwon da ya dame su haƙuri suke, an gane, juriya suke, tawakkali suke kawai ga Allah. Ya za ka haɗa hadisan? Malamai suka ce wajhul jam'i bainahuma, yadda za a haɗa annan ruqa, ya za a haɗa hadisan nan? Ruqiyya yukrahu, an karhanta ta, ko ka ce an haramta yin ta. An gane? Ma kana bigairin lisan al-arabi, idan ba da larabci za a yi ta ba. Duk ruqiyar da za a yi, kaji kawai wani surkulle ake ja, wasu lafazai ake ja wanda ba da larabci bane, haramun ne. Wa bi gairi asma'illah, nabi kenan, haramun ne a ruqiya in ba da sunayen Allah ba, wasu fatihi in ba da siffofin Allah ba, wa kalamihi in ba zancen Allah ba, Qur'ani kenan. A karanta Fatiha a tofa, a karanta qul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursiyyu, amanar rasulu, an gane, ayoyi na alqur'ani a karanta su, in ba da su bane haramun ne. Fi kutubihi, da suka zo a cikin littattafansa almunazzala, wanda Allah ya saukar. Sharadi na biyu kenan ko? Sharadi na uku, wa an ya ataqida, mutum ya kudirce annar ruqya, cewa ita ruqiyya nafi'aton, tana amfanarwa, la mahalata, ba makawa, in dai aka yi ta za ta amfanar da kai. An gane ko? Fayattakilu alaiha, dan haka in ka dogara akan ta, ka yadda Allah ne mai yi, an gane, amma tana da amfani a karan kanta, amma kuma kakka dogara a kanta, ka dogara da cewa Allah ne mai yi. Wa iyaha aradahu bi qawlihi wa ma tawakkala man istarqa, shine abinda annabi yake cewa bai dogara da Allah ba wanda ya ruqiya. A in kai ruqiya ka dogara da ita, kai ruqiya ka dogara Allah ne mai yi. An gane ko? Eh, amma wa ma tawakkala man istarqa shine to abinda ake nufi ka kudirce a ranka ruqiya tana da amfani, an gane ko, kuma Allah ne mai amfanarwa, mai sa ta amfanar din, ba wai ƙoƙarin ka bane, ba ainihin zage dantsan ka bane. Dan Allah ana ganewa, ka dogara da Allah, ka dogara da cewa kuma Allah ne, Allah mai sanya wannan abin da kai ya amfanar, shikenan. Wannan shine sharadi na huɗu. Wala yukrahu minha ma kana fi khilafi zalika, to duk abin da yake sabanin wannan ba a karhanta ba kenan. Shine me ka ta'awuzu bil qur'ani, An gane, ka nemi Allah ya baka lafiya, ya tsare ka daga kowane irin sharri, bil qur'anin, ka kama gaba da alqur'ani, wa asma'illahi ta'ala, ko da sunayen Allah madaukakin sarki, war ruqa almarwiya, ko da ruqiyya da aka rawaito yanzu da muke ta jorowa, ka ce bismillahi arqika, an gane, min kulli shay'in yuzika, an gane, min sharri kulli nafsin aw aina hasidin, bismillahi arqika wallahu yashfika. Kaga an rawaito su ingantattu ne, ga su za mu ta joro ma yanzu. To in kai da su ba matsala. Walizalika sai yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lillazi raqa bil qur'ani, ga wanda yayi ruqiya da alqur'ani, wa akhadha alaihi ajran, ya karɓi malada. Sai ya ce faman akhadha bi ruqyati badilin, duk wanda ya karɓi wani abu na tamattu'i na duniya da ruqiyya ta ƙarya, to ai kai faqad akhasta, haƙiƙa kai kayi ruqo bi ruqyati haqqin. Ashe akwai ruqyati haqqin, akwai ruqyati badilin. Qur'ani ya karanta, Fatiha ya karanta, an gane shi ne. Ina jin ko Abu Sa'id al-Khudri ne ko kuma wani ne, na manta sabon dai, wanda wani suka kawo masu ladigun ko, an gane, kunama ta harbar ko maciji ya harbar, yana ta suma, an gane, suka zo su kuma suka ce akwai wanda da Allah zai yau dan uwan ruqiyya, ya ce ku je Umar. Ya karanta Fatiha, yana karanta yana tofa, shi kenan ya warke ya tashi. Suka ɗauko garke guda da tumakai suka bashi, lada ne. Bayan ya karɓa kuma hankalinsa ya tashi, sabbai ma hankalinsa ya tashi, suka taho suka kawo annabi, ya rasulullahi kaji kaji. Annabi ya ce ai ba matsala, fa in akhadha, an gane, man akhadha bi ruqyati batilin, kai kuma faqad akhadta bi ruqyati haqqin. Annabi ya nuna ruqya ce ta gaskiya, domin da me aka yi ta? Da alqur'ani. To in aka yi ta ba da alqur'ani ba, da wani abu wanda ba qur'ani ba, ba addu'o'i na annabi ba, to wannan ta zama ruqyatu batilin, a yi ta da sunaye na aljanu kamar yadda za mu ji. Ana gane karatun da kyau? Wa ka qaulihi, daidai yake da faɗin annabi da ya faɗa a cikin hadisin Jabiru, annahu annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce a'riduha alayya. Sun zo sun ce ya rasulullahi muna yi wa ƴaƴayen mu ruqiyya. Sai annabi ya ce ku kawo ruqiyyar, ku karanto min ita mun ji ta, ina ji ba laifi shikenan. Fa aradnaha, muka zo muka karanto ta ga annabi. Fa kala, sai annabi ya ce la ba'sa biha, babu laifi, innaha hiya mawasiqu, kirari ne aka yi wa Allah, ba matsala, ku je ku rinka yi. Saboda haka duk ruqiyar da za a sanar da malamai tukun, a gaya wa malamai, ba haka kawai mutum ya koya ma addu'o'i ba ko wasu ruqiyya, an gane, ya je ya ce kai ta tayi duk surkulla ne kana yi, kana kafirta, kana ta shirka malam. A kai wa malamai ita su ji. Ashe kaga ka annahu hafa, wai kamar annabi ya ji tsoron ne kada wani abu, an gane, a cikin ruqiyan nan a ce ana furtawa na lafazi ko na kudirce shirka tun a jahiliya. Sai yasa ya ce ku kawo mun in ji. Don haka wa ma kana bi gairin lisan al-arabi, duk abin da ake yin sa ba da harshen larabci ba, mimma la yu'rafu lahu tarjama, wanda ba a san ma'anarsa ba. In ka ce malam me ma'anarsa, zai ce wallahi ban san ma'anarsa ba. Kawai yana tema ahamun, wai ahamun saqakun hala'un yasu. To me ma'ana ahamun saqakun hala'un yasu? Me ma'anarsa? Kaga shirka ce malam, ka kiyaye ta. Ba sai a ce ma ai wai suryaniyanci ne, yaren Yahudawa ne. To yaren Yahudawa, kai dai ka san kullun jika ana ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Yahuda. Dan me ba za ka ɗau yaren Larabawa ba da aka saukar da Qur'ani da shi, mu ji ma'ana abin da kake yin addu'a da shi? Larabci dai muna jin ma'anarsa, Siryaniyanci ba mu iya ba, rabu da shi. Haka zaka ji an ce ma wai kuma ta fi karbuwa. Rudi ne da yaudara. Wala yumkinu alwuqufu alaihi, ya ce ba halin ka tsaya ka san meye ma'anar wannan abun, to fala yajuzu istimaluhu, baya halatta ai amfani da shi. Hako zaka yi ta gani ka ji ana damdama kawai, shi suke ce damdama, sai ka ana ta wani surkulla, ai ta karance karancen wasu abubuwa mala, ana ta sunaye ne na aljanu, ana ta kiransu, ko sunaye ne na mala'iku, haramun ne a rinka kiran a mala'iku. Jama'a ana gane karatun da kyau? Wa amma qawluhu, amma faɗin annabi da ya ce la ruqyata illa min ainin aw humatin, me ma'anarsa? Kaga zaka ce kamar an kore ruqiyya kenan. Ma'anarsa la ruqyata aula wa anfa'u, babu wata ruqiyya wai mafi amfanuwa, mafi cancantar abin da ya cancanci a yi min ruqiyya irin kambun ido. Shine abin da ake ba na nufin an kore ma ruqiyya ba ne, ana nufin in kai ruqiyya a komai ma ai ba kamar kai ruqiyya akan wanda kambun ido ya kama shi, ko kuma kai kanka a karan kanka ka yi ruƙiya, kai wa kanka ruƙiya, Allah ya tsare ka daga sharrin idaniya ta mutane, ka rinka cewa bismillahi arqi nafsi. In za ka yi wa kanka kuma ga yadda za ka ce kenan.
Za ka yi wa ɗan uwanka bismillahi arqika. In mace ce, bismillahi arqika. A karan kanka fa na gani sai ka ce bismillahi arqi nafsi, ina tsare kaina kenan da sunan Allah, min kulli shay'in yuzini, min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, bismillahi arqi nafsi wallahu yashfini. Allah ya ban lafiya. Dan Allah ana ganewa? A karan kanka, a karan kanka za ka yi wa ɗan uwanka bismillahi arqika, kai kuma kana son kai wa kanka bismillahi arqi nafsi, ina tsare kaina. Ina fata an gane, ina yau kaina ruqiyya da sunan Allah daga dukkan, Allah ka tsare ni daga dukkan kowane abu mai sharri, ka tsare ni sharrin duk wata lumfashiya, ka tsare ni sharrin duk wata idaniya mai bakin ciki, mai hasada. An gane? Allah ka tsare ni da sunanka, Allah nake kamun kafa, ka tsare ni da kowane irin sharri, Allah ka ban lafiya. Ana gane karatun da kyau? Wa amma hadisul ahar, amma ɗaya hadisin haɗa ma karatun muke yi, ɗaya hadisin da ya zo a cikin siffar 'yan aljanna, allazina yadkhulunaha, ba su ne wanda za su shige ta ba, su ne wanda za su shiga bigairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Su ne aka ce allazina la yastarquna wa la yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Waɗanda za su shiga aljanna kenan ba hisabi. Su wane ne waɗannan mutane, malam? Fa hadha, wannan min sifatil awliya kaji yana daga cikin siffofin waliyan Allah, al-mu'ridina an asbabid dunya, su masu bijirewa duk wani sababi ne na duniya. Allazina la yaltafituna ila shay'in, su ne wanda ba sa waiwaye zuwa wani abu, min ala'iqiha, na duk wani abu da yake ɗamfare da alaka da duniya, ba ruwansu, ba sa kallon sa. Wa tilka darajatul hawas, wannan kuma daraja ce ta masu imani na ƙarshe, yan gaba gaba, keɓantattun Allah, wanda ɗaiɗaiku Allah yake zaɓa, yake ba su irin wannan darajar. Baka ji ba a cikinsu ma ba sai da Ukasha ya miƙe ba ko? Ya ce ya Rasulullah, ina cikinsu. Ya ce kana cikinsu? Ba wani ya ƙara miƙewa ba, ina cikinsu. Ya ce a'a, sabaka bai hau ukasu Ukashatu. Ba kowa ne malam zai shiga wannan matsayin ba. La ya balugha gairuhum, wasu ba sa isa, ba sa samun wannan matsayi. Fa ammal awamu, amma amawa irin mu kenan, fa murahasun lahum fit tadawi, mu an mana rangwame mala, ku je ku nemi magani. Ga ko muna nema yanzu da mun samu da mun rashin lafiya za mu gigita mu tafi asibiti ko mu gigita mu nemi magani? A awa mu nemi mala. In hawasul hawasu ne ba za ka gigita ba. Ban da baka labarin wata kirista ba ma da ta kai hawasul hawasu a kiristanci, amma a kiristanci ba ta ga musulma a ƙasanta, ita tana sama, in ɗanta bai da lafiya ta ba zama ta gigita ta tafi asibiti. Ta ce kin gani ni ban taɓa zuwa asibiti. Kirista ce, ta ce ban taɓa zuwa asibiti, yan ga ke duk kin gigita. To ta kai matsayin hawasu ne ita can. Ta ce ba ta taɓa zuwa asibiti ba. Akwai su daga cikin muminai musulmai da dama, akwai su hawasul hawasu ake kiransu, hawasu ake kiransu. Su ne waɗanda, kana ji na, an gane da kyau ko? Su ne waɗanda man sabara alal bala'i. Ina irin waɗannan mutanen? Su ne waɗanda suke haƙuri kan bala'i, wanta zaral faraja, suna sauraron buɗi, an gane, minallahi, daga Allah, biddu'a, su addu'a suke, suna yin addu'a. An gane da kyau ko? Kana min jumlatil hawasi. To duk wanda ya zamo kawai zai yi haƙuri akan bala'i, amma baya neman magani, sai dai addu'a kawai, yana yin addu'a, Allah ka yaye mu, Allah ka yaye mu, amma shi ba zai taɓa zuwa asibiti ba, ba kuma zai taɓa sa magani ba, zai taɓa shan magani ba. To waɗannan su ne min jumlatil hawasi wal awliya'i. Wa man lam yasbir, wanda ya kasa haƙuri, ruhisa lahu, ba laifi ba ne kai ma, amma rangwame fin ruqya, kai wa kanka ruqiyya ko ka ce ai ma, wal ilaj, ka nemi magani, wadda wa'u. Ala tara, baka ga gida bi Allah ya kasa mutane ba? Shin baka gani anna siddiqa, sayyidina Abubakar as-Siddiqu, wazirin annabi na ɗaya, lamma ta saddaka bi jami'i malihi, lokacin da ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ya tattaro, lokacin da yake buƙatar sadaka, dukiyarsa gaba ɗaya fucika bai bari ba, haka ya tattaro ya kawo annabi. Da ya kawo annabi, walam falam yunkir alaihi, annabi ya mai inkari, ya ce ya rasulullahi, wannan dukiya ta ce gaba ɗaya na kawo ta. Ilman minhu, saboda annabi ya san bi yaqinihi, yaqininsa, wa sabrihi, ya san haƙurinsa, yana daga cikin irin waɗancan guda 70,000 ɗin, yana ciki malam. Annabi ya mai inkari, ya ce dan me ka ɗebo dukiyarka duka? Ya san zai iya, ya san yana da yaƙini, ba zai la'ari ba, ba zai ƙorafi ba, ba zai koma yana takaici ba ko bai faɗa ba a zuciya da ce na ma ban kai ta duka ba.
Kaga yanzu na ɗan buƙatu, ko ba kawai yanzu kuma na ɗan buƙatar wani abu, kaga ina abu ya warware, an shiga matsala. Amma walan ma atahu rajulu, da wani mutum ya ƙara zuwa madda dukiya, shi kuma bi misal baidatil hamami, ka san kimanin kwai kwan tattabara na zinare ya kawo wa annabi. Faƙala, ya ce da annabi, la amliku gairahu, ba ni da komai sai wannan. Me annabi yayi? Da rabahu bihi, dukan sa yayi da wannan abar, wurga wurga sai ya doki ƙirjinsa da yi, wanda ya kusa ya fasa mai ƙirji ma. Aka ce bi haisa law asaba wuda, ya samar da wannan dunkulen zinara a ƙara wuda ya fasa mai ƙirji. Annabi ya ce ɗebi kayanka tabi da shi, saboda mai shi kuma koma zai yana kuka. Ba ɗaya sai ba martaba su ɗaya da sai na Abubakar ba, sai na Abubakar duka ya kawo fa, shi ko wannan kaga ɗan ƙanƙani ya kawo kimanin kwanta tabara ya kawo, amma ya ce ya Rasulullahi shi kare na mallaka. Annabi bai karɓa ba, sai yi koma da kayanka. Dan Allah kuna ganewa, ashe matsayi matsayi ne. An gane wancan yana cikin hawasul hawasu ne, ko yana daga cikin wannan dunkulen da ya ƙara fasa shi gida biyar ma ka kawo mana gida ɗaya ya isa. Da Allah ana ganewa, shauran hudun ka je ka ci gaba da amfani da shi. To ashe ana nuna mana kenan, ana nuna mana cewa, ina fata an gane, karka ce la yastarquna, ai ana nufin kar a rinka ruqiyya. A waɗannan hawasu ne, hawasul mu'minina ne, su ne masu haƙuri akan bala'i, kuma suna da matsayi, kuma sun yi daidai waɗannan. Kai in an ce kai ba za ka iya ba, ran da Allah ya kaddara za ka iya din, kai ma sai Allah ya kaddara ma, sai ka ga Allah ya sa ma juriya da haƙurin da ba ruwanka da neman magani. An gane ko? Kuma ka ga garau imaninka ko gizo baya yi, ka kai wannan ƙarshen. Kai ko in baka neman magani ba, sai imanin ka ya girgiza. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Malam ya ce har yau akwai wata mas'ala, bari mu ji, da aka ce mara lafiya ya roki Allah, Allah ya bashi lafiya. To yaya kuma za a ce ka roki Allah ya baka lafiya, tare kuma da mun yi bayani a farkon babi cewa rashin lafiya kafara ce ko akwai lada, to kuma sai a ce ka nemi sauƙi? Malam ya ce a nan ma babu rikici, ita addu'a ibada ce, shine dalili, kuma ba ta kore wancan ladan da aka ce in Allah ya jarrabe ka da shi. Daga sanda Allah ya jarrabe ka da bala'i, Allah zai baka lada matuƙar kai haƙuri. Daga sanda Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, matuƙar kai haƙuri, Allah zai baka lada. Wasu suka ce kuma mun karanta ko baka yi haƙuri ba Allah zai baka lada. In kuma kai haƙuri lada daban, kaga hasana ta yi kenan, lada biyu kenan, ga ladan haƙuri, ga ladan ita kanta jarrabar bala'in. To kuma dan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya yi ma, ba zai kore ma wancan ladan ba da ka samu na jarrabar da Allah ya yi ma, da kuma me da ladan nan da Allah ya baka. Ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya baka lafiya, ba za a kore ma wannan ladan ba. Don haka ka daina jin wani ƙaiƙayi ka ce to ainihin yanzu na roƙi Allah na ce Allah ya ban lafiya, kada Allah kuma kada in rasa ladan can da aka ce in Allah ya jarrabu mara lafiya. Malam ya ce babu rikici. Dan Allah ana ganewa, babu rikici. Wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, Imamu Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisin. Ga hadisi na biyu a wannan babin. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد أنا عبد العزيز بن صهيب قال عبد العزيز بن صهيب يتي دخلت أنا وثابت دني da ثابت البناني من شقا على أنس بن مالك وجن أنس بن مالك malamin sa ne, ya ce mun shiga wajensa. Faqala sabitun, sai sabit ya ce ya aba hamzata, ya baban hamza, wannan alkunyar Anas dan Maliku ce. Yace ya baban hamza, ishtakaitu, ban da lafiya, ishtakaitu kenan, ban da lafiya. Faqala Anas, sai Anas ya ce afala arqika, shin in ma ruqiya mana bi ruqyati rasulillah, in ma ruqiyar annabi mana? Qala bala, ya ce eh, yi min ya Anas, yi min. Qala, sai Anas ya ce Allahumma rabban nasi muzhibal basi ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifaan la yugadiru saqama. Dan Allah jama'a kun ji, ga ta farko ga wannan, ku daure ku haddace, ku ta tayi ga Allah ya yi ma duk wani lura da ta dame kamala. Yayin da yanzu magunguna suke tsada ma, ko ba haka? Eh, kurin a rashin lafiya ka yanzu ka je ga an ce 20,000 magani kawai mana, kawai an mai da shi hanyar business na samun kuɗi ga tsadar rayuwa. Ga ashi Allahumma rabban nasi muzhibal basi ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifa'an la yugadiru saqama. Allahumma rabban nasi, ya ubangijin mutane, ya mahaliccin mutane, ya mai tarbiyyantar da mutane, ya mai kula da mutane, ya mai arzuta mutane, ya wanda ya samar da mutane, muzhibal ba'si, ya mai tafiyar da dukkan ciwo, Shine muzhiba. Anan ma akwai ya, dukkan su nan wajen an share ya ne. Na fatan an gane ko an share ya ne a nan wajen dukkan su. Wa hasbi ya yajuzu fin nida'i ka qaulihim, an gane, rabbis tajib du'a'i. Daman a share ya, an gane, a ainihin nida'i ya halatta, nan an share ya din ne. Allahumma ya rabban nasu ne, can ma ya muzhibal basi ne, sai aka share ya din. Dan Allah ana ganewa. Muzhibal basi, ya mai tafiyar da lalura, ya mai tafiyar da ciwo. Ishfi, ka warkar da ni, anta shafi, domin kai ne mai warkarwa. Dan Allah ku ji fa. Ishfi, ka warkar da ni, anta shafi, kai ne mai warkarwa, ka warkar da wannan bawan Allah. Anta shafi, kai ne mai warkarwa, la shafiya, babu wani mai warkar da ciwo illa anta, sai kai. Shifa'an, waraka nake so. Ishfi shifa'an kenan. Suka ce nan ya zo fi'ili masdari, ya zo ainihin mafa'ulul mutlaq ne. Ishfi shifa'an, ka warkau warakar da la yugadiru saqaman, ba za ta bar ciwo ba. Yanzu an yi bincike malam, mafi yawan magungunan da muke sha an ce ba sa warkar da ciwo, hususan na turawa, ba wanda suka zo daga nassin Qur'ani, nassin hadisan Annabi ba, irin su habbatus sauda, warkar da ciwo take kaifiyan, ba za ta bar lalura baya ba, ba za ta haifar ma da wani ciwo ba. Irin su sanamaki, irin su hulba, irin su zaitun, irin su zuma. Jama'a, duk wannan ka samu sinadaransu aka nuna ma ka warkewa kake 100% kuma za ka samu illa ba. Su ko wannan an tabbatar, bincike ya tabbatar, idan suka baka magani ka sha, to a cikin maganin sun sama wata lalura kuma, wacce idan ka sha wai nan da shekara 1, shekara 2 lalura za ta bayyana. Ita ma kuma tuni sun yi takalin ɗinta, sun maganinta. Yasa wannan magungunan da kuke gani malam, hanya ce ta kasuwanci. Yasa da ƙasar Turai ake ta ɗauko mana su, ake ta kawo mana su malam. An gane? A yi ƙoƙari malam ka koma zuwa magunguna na musulunci. Yanzu ga hinan mafi yawa duk an waye ana komawa malam. Su ne wanda za ka sha ka warke kai tsaye. An gane? A'a, sai ka warke ga ce akwai wani side effect, haka zaka sun ce ma. Shi ne jikinka ya rinka ba da reaction. A cikin maganin ne akwai wani magani da saka-saka wanda zai haifar ma da wannan ciwon. Sai ka gama ka warke wannan, sai ka ji kuma can wajen wata cuta ta bullo, shi ma sai ka ji a ce ma 20,000 maganin, shi ma a ciki akwai wata cutar da nan gaba bayan ainihin sati 3 ko shekara 1, shekara 2. Jama'a, koma musulunci, gashi nan addu'o'i na Annabi kai tsaye. Shifa'an, waraka muke so Allah, la yugadiru saqaman, ba warakar da zaka warke ba amma ta bar ma wani ciwo. Wannan hadisin yana nuna me? Yana nuna lallai akwai wasu magungunan da suke irin da wannan illar. To banda magunguna na musulunci da Annabi ya koya mana, ga sanan da yawa kuwa malam yanzu. An gane? Wanda Allah ya sarewa, Allah ya sarewa. Ku rinka ƙoƙari kuna bibiya, sai ku sha ku ga kun warke kai tsaye. Ana Abdulaziz bin Suhaib al-Bunani annahu qala, ya ce dakhaltu, na shiga, ana wa Sabitun, da ni da Sabit ibn Aslam al-Bunani al-Basri, ala Anas bin Malik, wajen ba malamin mu Anas dan Maliku. Fa qala Sabitun, sai Sabit ya ce ya Aba Hamza, ya baban Hamza, alkunya ce ta Anas, istakaitu, bani da lafiya, ay maritu, bani da lafiya. Fa qala Anas, sai Anas ya ce afala arqika, yanzu ba ne ma ruqiya ba, bi ruqyati Rasulullahi, ruqiyar Annabi kuma da ya koya mana yake yi. Sabit ya ce bala, sanar da ni, sanar da ni. Ƙala, sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, rabban nasi, ya Ubangijin mutane, ya mahaliccin mutane, muzhibal basi, ya mai tafiyar da ciwo. An gane ko? Shine muzhiba anan ma ya muzhiba ake nufi, ai ya muzila, ya muzila al-maradi, ya mai tafiyar da ciwo. Ka gani, kaga tawassuli ne kai da Allah. An gane? Ishfi, Allah ka warkar da wannan ciwo. A bari hadha al-marida, ka warkar da wannan mara lafiya. Anta, kai ne ashabi, mai warkarwa, la gairuka, babu waninka, kai ne mai warkarwa daga dukkan ciwo. Na fata an gane. Wannan yana daidai da me? Yana daidai da wa iza maridtu fa huwa yashfini, in ji malamai. Malam ya ce alhaqqu haqqu, magana ta gaskiya, in ji malam yake cewa. An gane? Idza warada tasmiyatullahi fil hadis, wai malam, in ji wani malam ne ya ce sunayen nan ashabi suna ne na Allah, amma sai ya ce da sharadi duk wani suna na Allah ya zama ya dace da ayar Alkur'ani. Sai ya ce me hujjarsa nan? Wa iza maridtu fa huwa yashfini, kaga nan ya dace da ashafi. Sai Muhammadu Yutubi ya ce a'a, ba sai ya dace da cikin shi akwai Alkur'ani ba. An gane? Alhaqqu, magana ta gaskiya, an iza warada tasmiyat Allah, idan sunan Allah ya zo fil hadisi sahihi, shine ka'ida, a hadisi gangariya, To jaza lana an nusammihi bihi, ya halatta mu ambaci Allah da wannan sunan ko da bai zo a cikin Alqur'ani ba. Ina misalin sa? Kal jamil, sunan Allah ne aljamilu. War rafiqu, sunan Allah ne ar-rafiqu. Washafi, sunan Allah ne ash-shafi. Duk wannan ya zo a cikin hadisai sahihai. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, inna Allaha rafiqun yuhibbur rafiqa. Gashi nan, Allahumma anta shafi. Gashi sunayen Allah ne suna nan da yawa. Akwai littafin can mai suna Sahih Akhta'aka, an gane, da ya zo kan babin aƙida ya kawo sunayen Allah ingantattu da wanda ba su inganta ba, kuma ana raba Allah su, ana ambatan Allah da su. Akalla ya kawo wajen 66 sunaye ne wanda aka kirkiro ake bawa Allah su. Littafin yana da kyau. Ya kawo kuma ingantattu din daga cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ana gane karatun da kyau? To don haka ashafi suna ne na Allah. La shafiya, ba mai warkarwa, illa anta, sai kai, wahdaka, kai kadai, la sharika laka, baka da abokin tarayya. An gane? Shifa'an, a wata ruwaya la shifa'a illa shifa'uka, a wata ruwayar kenan babu wani waraka in ba warakarka ba. An gane? Warakarka ce kadai mai warkewa kai tsaye. Shifa'an, warakar da la yugadiru saqaman, ba za ta bar ciwo ba. Ma'ana Allah ka ba mu, ka warkar da ni warakar da babu ainihin wato ba za ta haifar, ba za ta bar wani ciwo ba. Wannan hadisi na Anas dan Maliku, Imam Bukhari ya fitar da shi, shi ma hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda takwas da suka fitar da wannan hadisin. An gane? Wafil babi, a wannan babi, an Anasin, an karɓo irin wannan hadisi daga Anas wa Aishata da Sayyida Aisha. Ruwaya Sayyida Aisha akwai ta cikin Sahihu Muslim. Ita ce wacce da take cewa kana izashtaka Rasulullah, annabi in ba shi da lafiya, mala'ika Jibrilu raqahu Jibrilu, mala'ika Jibrilu yana zuwa yana neman ruqiyya, yana cewa bismillah yubrika wa min kulli da'in yashfika min sharri hasidin idza hasada wa sharri kulli zi ainin. Akwai littafi na nan mai suna Addu'a min Kitabu was Sunna, ka same shi, ya zama a ce gidanka kana da shi. Ƙarshen littafin akwai al'ilaji bin ruqa, yana da kyau al'ilaji bin ruqa ɗin nan. To duk waɗannan ruwayoyin na waɗannan addu'o'in akwai su na ruƙiyyan nan da wanda suka zo a Sahihul Buhari da Sahihu Muslim, malamin ya tattare mana. Kaga can an ce bismillahi arqika min kulli shay'in yuzika, nan kuma ya ce me? Bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika min sharri hasidin idza hasada wa sharri kulli zi anin. Da bi kake ka haddace su. An gane? Inda hali ɗauke su nau'o'in, kai ta karanta wa ɗanka ɗin, kai ta karanta wa marar lafiyarka, kai ta karanta wa kanka da Allah. In kuma ɗaya ka haddace yayi. Ana gane karatun? A wata ruwaya ta Sayyida Aisha wanda Imamul Buhari da Imamun Muslim sun haɗu wajen rawato shi, ga Imamun Nasa'i ma, ga Ibn Majah, cewa ta yi annabi ya kasance idan ya je duba marar lafiya ko kuma wani daga cikin iyalansa ba lafiya, to annabi ga yadda yake yi: yana hannun dama ake sawa ka rinka shafa marar lafiyar, sai ka rinka yi ma addu'a. Ka samu ko fuskarsa ko kansa, sai ka rinka shafawa kana Allahumma rabban nasi azhibul ba'si washfi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yugadiru saqaman. Kaga iri ɗaya ce da wannan, dan bambancin nan azhibul ba'sa, can kuma muzhibal ba'si. Da ba su da ba'asa duk ɗaya ne. Can ma cire alif ɗin akai, muzhibal ba'si, in ga gara ma ka fito da alif ɗin, muzhibal ba'si. Nan ma azhibul basi, azhibul ba'sa, ba'sa, azhibul ba'sa. Ka sanya wannan alhamza ɗin ko ka cire alhamza ɗin, duk ɗaya ne. Azhibul ba'sa, Allah ka tafiyar da rashin lafiya. Albasa rashin lafiya kenan. Allahumma rabban nasi azhibul ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa Allah ya gadiru saqama. Ita muka fa cewa ni ma ita nafi kiyayewa. Wannan ruwayar Buhari da Musulmi kenan. Amma ga yadda annabi ke, hannun dama ake sa, sai a rinka shafa wa marar lafiya din, a rinka shafa jikinsa ana Allahumma rabban nasi azhibul ba's washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama. Kanka ne yake ciwo, zazzaɓi ne ya dame ka, rinka shafa kanka, rinka shafa jikinka, kana Allahumma rabban nasi, sai Allah ya yi ma. A wata ruwayar daban, an gane, ita ma ne daga Sayyida Aisha ɗin, ruwayar Imam Buhari ɗin ce, Imam Muslim ne ya fitar da ita da ruwayar Imam Buhari ɗin, tana cewa annabi ya kasance ya riƙi yana wa mutane ruqiyya. In zai wa mutum mara lafiya ruqiyya, cewa yake imsahil ba'asa. Za ku ji ina yin ta ita ma, imsahil ba'asa, Allah ka share ciwon nan.
Rabban nasi, ya ubangijin mutane, biya duka shifa'u, waraka tana hannunka, la kashifa lahu illa anta. Ita ma wannan wata ruwaya ce tana nan a Buhari da Muslim, ita ma a kiyaye ruwaya sai da Aisha ce imsahil ba'asa rabban nasi ishfi biya duka shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. An gane, la kashifa lahu illa anta. Imsahil ba'asa rabban nasi biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Ina maimaita ne dan mu iya, dan mu kiyaye. To fa nan shine ya ta kawo su ga su. A wata ruwayar ya kawo mana cewa sai da Aisha ta ce idan annabi ba shi da lafiya yana karantawa kansa mu'awwazatu. To kun ji fa, sai karanta qul huwallahu ake nufi. In ka ji an ce mu'awwazatu ba mu'awwazata ne ba, mu'awwizatu, mu'awwazatu, to ana nufin qul huwallahu, falaki da nasi yake ta karantawa in baka da lafiya, ka rinka tofawa a jikinka ko ka rinka tofawa mara lafiya din naka. Jama'a ka ji ba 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 kawai mun tafi asibiti ga mu da magani mala a wajen sai na wayan fusu kaji sai ya rinka tofawa, haka yake karanta qul huwallahu, falaki na tattofa, haka yake yi. Da ya gaza cuta ta cuta, sai da Aisha ta ce ni da kaina na rinka tofawa a hannuna ina shafawa annabi. An gane, na kama hannun annabi ina tofa ina shafa mar saboda hannunsa ya fana wa albarka. Wannan Buhari da Musulmi sun haɗu wajen rawaito wannan hadisin. A wata ruwayar ta ce mala'ika Jibril ya kasance ne wa annabi, an gane, addu'a, ya nemi ruƙiya idan ba shi da lafiya, yana cewa azhib ba'sa rabban nasi munzila shifa'i. Kun ji wata ruwayar ko? Munzila shifa'i, duk muku kiyaye. La shafiya illa anta, ishfi shifa'an la yugadiru saqama, la yugadiru saqama. Haka mala'ika Jibril yake mara. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce wa fil babu, a wannan babi Imamu Tirmidhi ba mutum biyu ya kawo ba, ya ce to ya akwai waɗanda Imamu Tirmidhi bai kawo ba, ga su kamar haka. An Usman bin Abi al-Asi, sai ka ce na uku kenan ko, wa Abi Hurairata na huɗu kenan, wa Ubadatu bin Samiti na biyar, wa Fadalatu bin Ubaid, wa Abi Darda'i, wa Thabit bin Qais bin Shammas, wa Abdullah bin Abbas, wa Abdullah bin Amr, wa Muhammad bin Hadib, wa ummuhu Jamilatu bintul Mujallal. Kaji sun zama 12. An gane da kyau ko? Kaga sun zama mutum 10 kenan, 10 ga biyu, 12. To waɗannan ɗin masu ma gaba ɗaya nan fa sai da Muhammadu Ratubi ya kawo mana ruwayoyinsu, wanda suka kawo mana addu'o'i ne na ruqiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Wasu hadisan sun inganta, wasu ba su inganta ba. Ga ɗaya daga cikin wata ta inganta, ita ma na daɗe da ganinta a wani littafi, ina fata an gane sunan littafin, ina jin ina da shi a Saudiya na siyo shi, Ar-Ruqya sunan littafin kenan, Ar-Ruqya, katon littafi ne haka. Anan na fara ganin wannan addu'ar, ita ce cewa an gane, ja'a rajulin, wani mutum ne ya zo, min ahli rajulani kai, wasu mutane ne guda biyu suka zo, min ahli Iraqi, mutanen Iraqi ne, yaltamisani shifa'a, suna nema wa babansu lafiya. Jama'a da Allah ko kun san magani? Babanmu ne fitsari ya tsare shi, fitsari ya matse shi, baya iya fitsari. Kasa ana samun irin matsewar fitsari, kaga mutum ba zai iya yin fitsari ba. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Sai mutane suka ce ka je wajen Fadalatu mana, sahabin annabi ne, ka je wajen Fadalatu. Sai mutanen nan suka zo wajen Fadalatu, sai suka ambata, suka ce ai kaji kaji. Sai ya ce na ji annabi yana cewa manishtaka minkum shay'an, duk wanda yake fama da wata lalura a jikinsa ko ga ɗan uwansa, falyaqul, ya ringa faɗar wannan addu'ar, ya ce rabbuna Allahu allazi fis sama'i taqaddas muka amruka fis sama'i wal ardi kama rahmatuka fis sama'i ij'al rahmataka fil ardi ighfir lana hubana wa khatayana anta rabbut tayyibina. A wannan ruwaya kuma ya rabbut tayyibina, anta rabbut tayyibina, anzil rahmatan min rahmatika wa shifa'an min shifa'ika ala hadha alwaja'i. Shikenan sai ga ya warke. Za ku ji na yawan yin wannan addu'a. Ni ma na rade da haddace ta a wancan littafin na ganta, sunan littafin Ar-Ruqya. Duk ciwon da ya dame ka, idan ka karanta wannan addu'ar sai Allah ya yaye maka. Allah ka yaye mana. Yace ala hadha alwaja'i fa yabra'u, ya ce sai ya warke. An gane, Alhakim ya inganta wannan hadisin, ya ce ingantacce ne, gangariya ne. To wannan dai za mu iya tsaya akan wannan. Ya kakkawo waɗanda aka sarin su duk mun dan ambata.
Qala Abu Isa, mu ƙara sababin aiko. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisi Abi Sa'id al-Khudri ɗin nan hadisin hasanun sahihun, ai kaji Buhari ya rawaito shi, Imam Muslim ma ya rawaito shi. Wasu alta Aba Zur'ata, na tambayi Aba Zur'ata an hadal hadisi, me hukuncin wannan hadisi? Fa qultu lahu, nace da shi, ruwayatu Abdul Azizi an Abi Nadarata an Abi Sa'id asahu, ita tafi inganci ne, aw hadisi Abdul Azizi an Anas, wacce tafi inganci? Ruwayar Abdul Aziz an Abi Nadarata koko ruwayar Abdul Aziz an Anas kai tsaye? Sai ce kilahuma sahihun, kowace ɗaya daga ciki ingantacciya ce, ba matsala, duk ruwayoyin sun inganta mala. Gata akhbarana Abdus Samadi bin Abdul Warisi an abihi an Abdul Aziz bin Suhaib an Abi Nadarata, ita ce din ya kawo ma, an Abi Sa'idin an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas. Mala ya ce dukkan su ingantattu ne. Ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. Malam yake cewa shine fiƙin da Imam Tirmidhi ya fitar, bayanin ma ja fi ta'awuz lil maridi, bayanin a nemawa mara lafiya waraka a wajen Allah, ai ma addu'a Allah ya warkar da shi, shine bayanin fiƙin da muka fitar a wannan hadisi na farko kenan. Fiƙi na biyu, bayanin mashru'iyatur ruqa, bayanin an shar'anta yin ruqiyya kenan, kuma mustahabi ce. An gane. Qala Imamu Abu Umara, Imamu Abu Umar yace fihi, a wannan hadisi akwai tabbatar da ruqiyya kenan, kuma da raddi ga dukkan wanda ya inkare ta. An gane, daga cikin wasu daga cikin musulmai, wasu daga cikin malamai sun ce wai ba sun inkari ruqiyya, wai ba za a yi ruqiyya ba. Hadisin nan raddi ne gare su, ya halatta a yi ruqiyya mala. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan an mana bayanin irin rashin lafiya da take samun annabi da cututtuka. An gane, Allah yana jarraba annabawa ne, annabinmu ma Allah ya jarraba da rashin lafiya dan ya daga darajarsa ne, ba kamar irin mu ba ne mu. Mu akan jarrabe mu da rashin lafiya dan kafara na zunubi, to banda annabawa. Su annabawa akan jarrabe su da rashin lafiya da ta linkata mu dan a daga darajarsu ne. Dan annabi ya ce rashin lafiya ɗayan biyu ne, ko dan a daga darajarka ko dan ya zama ma kafara. An gane. To Allah ya kai mana gaba ɗaya din, ka kankare mana zanuban mu, ka daga mana darajar mu. Wa minaha, daga cikin fiqhin hadisin nan ya halatta mara lafiya, an gane, ya halatta a tambayi mara lafiya halin da yake ciki, dan me? Dan ai ma addu'a ko a bashi magani, ko kuma kai mara lafiyar ya halatta ka ce ban da lafiya, ko kuma a tambaye ka. Ya zama lafiya Jibril ba shi ya tambaya annabi ba, ya Rasulullahi baka da lafiya ne? Wataƙila ya ga alamu, ya ce yi ban da lafiya. An gane. Ah, me yake damun ka? Ai kaza kaza ne. Wataƙila kana da maganin, ka ce to nemi magani kaza, yi magani kaza, ko bari in ma addu'a, ya halatta. Daga ciki ya halatta kai ƙara, ka kai ma'ana ka yi bayanin rashin lafiya ka ga wanda ka ke zaton yana da magani, ya halatta. Ba kuka aka kaiwa ba, ƙara Allah aka kai ba. Wanda kake zaton yana da magani ka gaya mar, wanda da Allah ban da lafiya, ko kana da wani sinadari, ko kana da addu'a da zan yi. Kaga yanzu Anas ba Hamza cewa iya Anas ban da lafiya ba, kaga yace bari ma ruqiya, ko ruqiyar annabi. To ya halatta malam. Wa minaha, daga ciki cewa hadisin da aka ce muzibul basi rabban nasi, ashe ya halatta, dalili ne akan a iya yin saja ko dan wannan akwai saja'i a cikin addu'a. To shi ashe kenan in ya yawaita ne ba a so. Akwai hadisin da annabi ya ce ku daina yin saja'i a addu'a. To anan kuma gashi an samu saja'i, muzhibal basi rabban nasi iri ɗaya ne, basi ya ƙare da sini, a rabban nasi ya shi ake cewa saja'i, shi ake cewa gwadari. Duk magana in zaka rinka ta rinka karewa da kafiya, ta rinka karewa da kalma iri ɗaya. Ta ba ta tabbata a batta, tabbatattu sun tabbata ta, sun isa batta, sun mata batta don tabbatar jahilci. Ka ɓata hankalin dare kafin ka kera wannan maganar. Ka ce duk magana sai ka rinka yin ta da haka, a wane na akwai burgewa ko? To ba a so. Amma zai iya zuwa ba tare da ka sani ba, kawai ka ga zantantakar da kake yi ashe duk kana yin sa da kafiya. To in kai babu laifi mala. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan shine na ƙarshe, an so ana son yin ruqiyya malam da alqur'ani, mustahabi ne. Duk sanda zaka yi addu'a, an gane, kai da alqur'ani malam, ko kuma bil mu'awwazati, an gane, da falaki da qul huwallahu da falak, wa bil azkari, da azkar da annabi ya koya mana, wa du'a'ullahi, ka roki Allah, wa du'a'ullahi, ka roki Allah bi shifa inda Allah ya baka lafiya. An gane da kyau ko? Malamai sun haɗu akan ya halatta a yi ruqiyya, amma idan an samu sharaɗai guda uku a kula, ku yi haƙuri mu ɗan ƙarasa karatun. In sharaɗai guda uku nan sun cika, to za a iya yin malar ruqiyya. Sharaɗi na farko, ta zamo da zance ne na Allah, Ƙur'ani kenan, Ko da sunaye na Allah, ko da siffofin Allah. Ina fatan an gane ko? Ko da me kuma ta zamo da larabci. Sharaɗi na uku kenan, ta zamo da larabci ko da abin da aka iya sanin ma'anarsa. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, a ƙudirce ita ruƙiyyan nan ba ta tasiri a karan kanta, bal bi iznillahi, da izinin Allah. In an samu waɗannan sharaɗai ya halatta yi. Na farko dai ya zamanto an yi ta da me? Da zancen Allah ko da siffofi na Allah ko da sunaye na Allah. Na biyu, da larabci. An gane da kyau ko? Kada a yi ta da wani lafazi ba larabci ba wanda ba a gane ma'anarsa ba. Na uku, a ƙudirce a rai, an gane ita karan kanta ba ta tasiri, Allah ne yake kaddarawa ta yi tasiri addu'ar. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka yafe mana. A nan za mu iya tsayawa. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرم. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.